Dangane da masu zagaye, a gaskiya abubuwan da ake yi a zagaye a shekarun ya ɓaci. Domin me? Dole in an ce annabi, to duk kayan annabi ba mai kyau ne. In ka samu wani abu mara kyau ka shigo layin mutanen annabi, ba layin kake ba. Tun daga shigan mai zagaye ya zamo shiga irin na musulunci, ko dogon riga da hula, ko ka sa rawani farare, ko ka sa kore irin wanda annabi yake sawa, ya zamo ana tafiya a tsanaki, ko dai kai karatun Qur'ani, ko kai zikiri, ko kai yaban annabi Muhammad da sauransu, to an fita layi. In ma za ka yi zikirin, ka yi rawan ita yi kai ka jiyo. In za ka yi yabon annabin, ka yi rawan kai. Mu dai abin da muke so, yabon annabin da rawan annabi. Wani abin musamman a nan Zaria, zamowan wannan sarki da ya zo ya kalli abin, ya kira mu, yake cewa shi bai ji daɗi ba irin abubuwan da ya gani a zagayen maulidi. Ina ce girmama annabi ake, saboda haka yana kira da Allah a gyara wannan tafiya. Har waɗansu sukan zo da wuƙaƙe a soki juna, waɗansu sukan sha ƙwaya, waɗansu su ce wai homisawan annabi Muhammadu. Homisawa fa asali yan luwaɗi ne, wai homisawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu su yi ƙaton ganga kamar kiristoci, gwaroron gwaroron gwaroron. To gangan ma ina da zikiri ai da ɗan dama dama da sauransu. Wasu kuma su ce yan ƙwayan manzon Allah, mutum ya sa tsumma ya zuba ga zauke na zaya manzon Allah. To manzon Allah bai ce ka sha abin maye ba. Don Allah a gyara. Bana gaskiya an yi shiri, ana ta sanarwa cewa ba a yarda da irin wannan ba. Har ma yana ba da shawara a zauna da jami'an tsaro a yi magana da su a daidaita. Duk wanda aka ga ya yi shiga wadda bai dace ba, lallai a fidda shi, kar a sa shi. Wannan ka ana nan ana shirin gyaggyarawa da sauransu. Saboda haka in kuna shiga ciki, to ku shiga tufa mai kyau, ku sa riguna masu kyau irin wanda kowa zai ji sha'awa. A yi ta salatin annabi, kai ko da la'ilu ka dinga yi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, kai salati akan hanyar kai murnan haihuwar manzon Allah.